Alhamdulillah, wannan shine asiri na saukar da soyayya a zuciyar wanda kake so. Wala Allah kana da wata wacce kake bala'in santa, amma duk sadda kuka haɗu kana so ka bayyana mata soyayyarka, amma sai ta yi ma ƙwarjini, ko kuma kana ganin ta fi ka kuɗi ko ta fi ka wani matsayi ko kuma 'yar gidan wani ce, kana bala'in santa kuma kuna ɗan haɗuwa da ita akai akai, amma ka rasa yadda za ka yi ka bayyana mata soyayyarka. To ka daure ka aikata wannan asirin, soyayyarka za ta yi diran mikiya a cikin zuciyarta. Tana zaune ko tana kwance ko tana tsaye ko tana bacci, kawai za ta ji gif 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 zuciya tana bugawa da ƙarfi, sai ta dinga ganin hotunanka a zuciyarta, a ranta, ta kasa zaune, ta kasa tsaye, ta neme ka da kanta ta bayyana ma soyayyarta. Ita da kanta za ta neme ka ta gaya ma tana son ka. Haka zalika mace ma za ki iya yi, ko kina da wani wanda kike yawan ganin shi kuma kina bala'in son shi a zuciyarki. Wala Allah a gurin aikin ku ne ko a wani gida ko a wani gari ko a wata unguwa ko a wani layi, kina bala'in son shi, kin rasa yadda za ki bayyana mai soyayya saboda kina ganin ke 'ya mace ce, bai kamata ke za ki ga namiji ki ce kina son shi ba a al'adun Hausawa kenan. Amma ba haramun ba ne in kana son mutum ka bayyana masa soyayya. To sai ki aikata wannan asirin, yana zaune ko tsaye ko kwance zai ji a ransa duk duniya ba wacce yake so, ya ta neman ki ma yana so ku haɗu kuyi interview ya bayyana maki soyayya. To wannan asiri yana da matuƙar tasiri domin mun yi bayani a kansa ko sati ba a yi ba, kuma akwai mutanen da da dama sun yi, wasu sun kira mu sun sa mun yi musu, kuma alhamdulillahi buƙata ta biya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkan mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na saukar da soyayya nan take, wanda wannan asiri idan kai ko ke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. Muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'umman mu, masoyan mu masu bibiyar mu na faɗin duniya. Muna godiya sosai sosai. Wannan asiri yana da matuƙar tasiri sosai sosai. Yadda ake yin shi shine za a samu zuciyar farin rago, sai a fito da wannan zuciya, sai a samu allurai guda 82. Kowace allura guda ɗaya sai a tofa mata yasin ƙafa ɗaya, sai a tsitstsira su a jikin wannan zuciya. Yauwa, sai a je a yi rami a binne su, sai a dawo gida, sai a zo a zauna a karanta yasin ƙafa 82. Yauwa, sai a ambaci sunan wanda ake so soyayyar ta dira a zuciyarsa. Yauwa, sai a kira sunan shi sau 82. Sai a samu abin yanka mai ƙafa huɗu, ɗan akuya ne, rago ne, sa ne, raƙumi ne, abubuwan dai da ya sawwaƙa, sai a samu abin yanka mai ƙafa huɗu sai a yanka. Wannan asiri ne sadidan ƙaɗa'an in dai ɓangare ne na saukar da zuciya a soyayya a zuciyar namiji ko mace.
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.
Tasiri sosai.